Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Hamisu na Madina ke muku sallama a kashi na 93 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum, tare da bayanin yadda za ku kare na'urorinku daga masu kutse. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha. Shin ko kun san tuni fasahar AI ta fara taimakawa harkokin noman zamani? Wani sai ya ce, ta yaya? Garma ko fartanya za a yo mai aiki da AI? Bar da yan barku da shehin malaminmu na AI, wato Injiniya Nura Isa Waziri, shugaban ɓangaren sabbin kirkire-kirkire da cigaban fasahar zamani a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, domin jin waɗannan amsoshi da ma yadda fasahar za ta taimaka wa harkokin na noma. Injiniya, bismillah.
To, akwai abubuwa da dama, duk da shi kansa ilimin da take taimakawa yana taimakawa wurin bunƙasa harkar noman, amma a yau za mu fara da abin da ake cewa precision farming. Precision farming shine amfani da wato abubuwan harkar noma ɗin a daidai lokacin da ya kamata kuma a inda ya kamata. Wataƙila wata ran za ka ga an sa wa shuka taki, takin ya mata yawa, ko kuma an sa takin ya yi kaɗan, ko kuma a'a, idan ma ka auna yadda ake saka wa wannan shukar, wataƙila masara a ce tana buƙatar taki mai yawa kaza, to amma a wanne irin soil? Wataƙila idan a wurin akwai ruwa, to taki mataki kaza ake buƙata. So wannan shine precision farming. Sannan kuma bayan taki akwai abubuwa da yawa kamar shi kansa ruwa ɗin ko kuma maganin ƙwari, yadda duka ake sa su ya kamata ya zama precise, wato ya zama akwai wata ƙa'ida kuma ƙa'idan na tsaya a kanta sosai. To AI yana taimakawa ta hanyar sensors da yake da shi, da drones, da satellite imagery, da AI model da suke iya analyzing ƙasa, wato su duba ƙasa, lafiyar ƙasa ɗin, da kuma weather condition, wane irin yanayi ake ciki, kuma wane irin iri ne, wane crop ne, sannan menene buƙatunsa. Duka AI ɗin nan suna da data da za su iya gaya wa wato shi manomi ga lallai abin da zai iya wannan crop ɗin a wannan lokacin: yana buƙatar ruwa, a'a yana buƙatar maganin ƙwari, yana buƙatar taki, ko yana buƙatar iska mai yawa, ko yana buƙatar a rufe shi. So wannan shine precision farming, wanda a zahiri za ka ga wuri ne da ya kamata a ce an noma wataƙila wani crop buhu ɗaya ko kilo kaza, amma idan aka yi amfani da wannan AI ɗin for precision farming, sai mu ga an samu ninkin ba ninkin abin da ake tsammani za a samu. Na biyu, abin da AI yake taimakawa harkar noma, akwai wato crop monitoring. Crop monitoring da disease detection, shi wato kula da shi abin da aka shuka ɗin bayan ya fito, da kuma kula da ko da cuta za ta kama shi. Wannan abin yana da wahala sosai idan aka ce ɗan adam ne zai yi, saboda ɗan adam zai fara ganewa ne ta hanyar idan kullum yana zuwa ya duba, ko kuma a'a ta hanyar idan ya fara ganin shi wannan wato crop ɗin, wato wannan shukar ta fara nuna alamu na cewa ruwa ya mata kaɗan, ko taki ya mata kaɗan, ko a'a wata cuta ta kama ta. To su wannan AI powered computer vision ɗin suna duba yiwuwar faruwar abun ne tun kafin ya faru, ko kuma a'a suna ganin faruwar abun tun yana stage ɗin farko, wato tun yana mafi ƙarancin stage, wanda mun sani ko da a cuta ce ta ɗan adam, za a ce idan an gano cuta da wuri, to ana iya maganinta cikin sauƙi fiye da yadda idan ta riga ta ci jikin mutum. To haka shi kansa wannan shukoki da suke gona, akwai cututtuka da na shuka ne, akwai cututtuka da na ƙasa ne. To shi wannan AI ɗin yana taimakawa ya gano ko da wace irin cuta ce daga zarar ta fara, kuma yana da sensors da aka kakkafa a jikin ƙasa, wasu kuma kyamarori ne da suke kallon shi crop ɗin da aka shuka, wasu a jikin crop ɗin ma suke, suna iya sensing moisture da take jiki, suna iya sensing temperature da take da shi a crop ɗin yake fitarwa, su gane cewa wannan crop ɗin ya kamu da wata rashin lafiya, kuma wannan rashin lafiyar sunanta kaza, kuma tana buƙatar magani kaza. So waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abin da zai taimaka ka ga an yi shuka gona gaba ɗaya ta yi, babu crops ɗin da suka mutu, babu shukokin da suka mutu da yawa, saboda da zarar an samu matsala, wannan AI za su faɗa cewa matsala kaza ta faru, Bawa magani, a bada magani, a'a, taki yayi ƙaranci, a saka taki, ruwa yana yin ƙaranci, a saka, ruwa yayi yawa, a rage. So wa'annan precision farming da crop monitoring su ne abin da za mu tattauna a wannan rana. In Allah ya kai mu shiri mai zuwa kuma za mu zance akan irin su predictive analytics, autonomous machine and robotics, livestock management da sauransu. Assalamu alaikum.
An gaishe da shehin malaminmu na AI, Injiniya Nura Isa Waziri. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa, tare da ni Abdulrahman Hamis na Madina.
Ga 'yan siyasa, ita media ku duba, nan ne gurin jawo tsokana da zamba, nan ne gurin ce magwanin ka bai iya ba, nan ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba, nan ne wurin haddasa gardama da gaba, dandali ne ake ba na fa'ida ba. Batu na alkhairi ba a san azawa, batu na sheri shine abin gwadawa, 'yan mintuka ka gani yayi zagayawa, duk duniya kowa za ya yo ganowa. Sirrin wani kanin kaya bayyanawa, babu da na sani tun da bai gama ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Idan yana waƙar wasu za su tsargu, bare a ce an sanyo kiɗan kalangu, ga wanda bai da fahimta ko zani zagu, suna tunanin rushe masu katangu. Ina nufin wasu su zama kamar guragu, ni kwaɗan iya ban yi nufin hakan ba.
Da wannan kuma za mu je ga Injiniya Adamu Musa Fagge, jami'in kula da sabbin kirkire-kirkire a makarantar Pentest Cyber Security Institute, wanda idan ba ku manta ba makon da ya gabata ya yi mana bayani kan yadda za ku kare kanku daga masu damfara a intanet ta hanyar amfani da bayanan kasuwancin ƙarya da sauran dabaru, musamman a kafafen sadarwar zamani. To a yau ma injiniyan ya zo mana da bayanin wani salo da masu kutsen ke yi ta hanyar cin zarafin bil'adama a kafafen sada zumunta, wato cyberbullying. Injiniya, bismillah.
So a ci gaba da kawo abubuwa da za su taimaka wa mutane ta hanyar amfani da yanar gizo wurin kare kansu da yadda za su riga amfani da yanar gizon da ragowar abubuwan da ya kunsa. A yau za mu yi bayani akan wani attack da ake kira cyber bullying, wato ana nufin kamar cin zali amma digital cin zali. So shi wannan cyber bullying ɗin ana yin shi ne ta hanyar social media handles irin su WhatsApp ɗinnan, Facebook da ragowar dai, da messaging apps da gaming platforms da emails. Duk dai wata kafa ta sadarwa ta zamani ana amfani da shi a wurin a yi harassing mutum, wato a ci zarafin mutum, a humiliating ɗin shi, wani lokacin ma a yi threatening ɗinka, wani lokacin kamar misali a tsoratar da kai a duk akan wannan kafar sadarwa. So unlike shi normal bullying da muka saba na cin zali, kaga mutum ka ci zalin shi, shi wannan yana faruwa ne a koyaushe, 24/7 abin yana faruwa. Zai reaching mutane masu yawa a lokaci ƙanƙani, ba kamar yanzu kawai a ga mutum a ci zalin shi ba ko a zage shi, iya daga wannan lokacin shi kenan. To wannan yana reaching mutane da yawa a ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma yana barin permanent trauma, yana barin abu mara kyau sosai akan mutumin da aka yi masa wannan cyber bullying ɗin. Akwai form of cyber bullying suna da yawa. Akwai kamar harassment, a riƙa sending maka irin zagi ko kuma ana tsoratar da kai, harmful messages ta irin su kafafen sadarwan su WhatsApp da sauransu. Akwai impersonation, wato ai creating wani fake profile da sunanka, a rinƙa sassaka abubuwa waɗanda kai ba za ka so a ce kai kake saka su ba. So shi ma wannan form of cyber bullying ne. Akwai su a rinƙa monitoring ɗinka online Saboda a rinka intimidating ɗinka, shi ma duk form of cyber bullying ne. Ko kuma a rinka shiga comment section ɗinka, inda in kai posting, so wani zai iya shiga comment section ya bar wasu comments ko wani messages wanda zai causing conflict, mutane su shiga akan wannan comment ɗin shi, kai kuma a ƙarshe abin ya zo ta zagin ka, wasu ma su zata kai ne ka sa ake yi. So irin waɗannan abubuwa su ake kira su ne form of cyber bullying. So effects ɗin da yake kawowa, yana kawo su emotional and psychological impact akwai. So za mutum zai victim na abun wanda aka yi masa wannan cyber bullying ɗin, yana iya samun su anxiety, su depression, ya zo ya fita daga hayyacinsa saboda an yi masa abu unexpectedly. Wani ya bar wani hoto ne akan wayarsa, ya kai gyara ko wani abu, abin yake fita. So irin wannan abin zai zo maka da shock, wani ma in ba a yi sa'a ba zuciyarsa za ta iya bugawa ya mutu. So akwai kuma academic and social consequences. Wani a kan wannan cyber bullying ɗin zai zama zai baya gane karatu, performance ɗinsa ya zama low saboda irin waɗannan abubuwa da ake yi. Akwai long term trauma, sab zai samu trauma long term, abinda ake kira kamar misali ya yi ta for years ya yi ta jin kamar kullum ba shi da confidence saboda yana kamar mutane suna kallon shi da wannan abin cyber bullying. So wannan abu gaskiya is terrible, ba shi da kyau sosai. Insha Allahu a next episode ɗinmu za mu yi bayanin yadda mutum zai preventing kanshi daga faɗawa cyberbullying, sannan masu yi su kuma mu ja hankalinsu akan abu ne mara kyau a ƙasa da addini da al'adu ma, abu ne mara kyau.
Na gaida Injiniya Adamu Musa Fagge da wannan bayani. Yanzu kuma sai rahotonmu na musamman kan yadda za ku yi kasuwancin zamani ta intanet tare da Aƙilu Musa Garba Diso.
A ci gaba da kawo muku hanyoyin tallata kasuwancin ku a intanet. A yau fannin namu zai kawo muku bayanai dalla-dalla kan tallata kasuwancin naku a kafar sada zumunta ta Twitter, wato X. Shafin na X na bayar da gagarumar gudunmawa wajen bunƙasar kasuwancin ku na yau da kullum ta hanyoyi daban-daban. Da fara, bayan kun ƙirƙiri shafin kasuwancin ku na X, sai ku bayyana tare da sanya manufofin ku na abin da kuke tallatawa da zai ƙarfafa gwiwar abokan hulɗar ku ta hanyar gamsuwa da ku. Kana ku dinga yaɗa tallanku da kuma tattaunawa da masu bibiyar ku a comment section. Kana sai ku zaɓi tsarin hashtagging da kuma tattaunawa da masu bibiyar ku a comment section. Kazalika ku saka tsarin customer engagement ta hanyar samar da tsarin da zai baku damar ganawa da kwastomomin ku kai tsaye da ba su amsar abin da suka tambaya akan lokaci. Sannan sai ku dinga promoting na services ɗinku ta hanyar yin update akai-akai. Kazalika sai ku zaɓi tsarin da ya dace da kasuwancin ku a Twitter, wato utilize X Ads. Sai kuma ku sanya idanu kan irin abin da ake updating, musamman a ɓangaren kasuwancin zamani, ta hanyar bibiyar labaran kasuwanci da kamfanonin da ke amfani da shafin na X. Sai kuma ku dinga yi kwastomomin ku martani da magana cikin salon rubutu mai ɗaukar hankali. Kana sai ku faɗaɗa alaƙar kasuwancin ku da sauran industry influencers. A yau ma a nan za mu dakata. Alabashi a shirinmu na gaba za mu ci gaba da kawo muku hanyoyin da za ku bunƙasa tallar kasuwancin ku ta intanet, musamman a shafin sada zumunta na X. Shin wace tambaya gare ku dangane da kasuwancin ku ta intanet? Za ku iya aiko mana ta lambar wannan shiri ko kuma a comment section. Aƙilu Musa Garba Diso, Freedom Radio.
Madalla. Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyinku ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 08028688964, wato 08028688964, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon sakonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamis na Madina da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.